Wohoho, tsilla-tsilla kenan, rigima sabuwa kamar yadda mutane suke ta faɗa. A yanzu yanzu nan asirin wayannan manya-manyan jarumai ya tono akan kishi, ko kuma mu ce akan gulma, ko kuma mu ce akan kisisina, wanda ya tabbatar da cewa gulma ce ta janyo hakan, ko kuma mu ce munafurci ne janyo hakan, wanda har ya kai ga cewa ana nema a samu matsatsalu ta wasu ɓangarorika daban-daban. A yanzu yanzu nan, masu sauraro, za ku ji dukkanin abubuwan da muke so mu faɗa muku, kuma za mu isa muku da sako a cikin ƙanƙanin lokaci akan abubuwan da suke gudana tsakanin Fati Washa da kuma Hadiza Aliyu Gabon. Idan ba ku manta ba, kowace daga cikinsu babbar jaruma ce, kuma kowace daga cikinsu ta sanu kuma an santa a faɗin duniya, kuma kowace ana neman ta, kuma kowace daga cikinsu takan yi mu'amala da mutane daban-daban. Sai dai zargi ya fito kuma yanda asiri yake nema ya tono, inda ya tonu ne ba don komai ba akan wasu dalilai. Kuma zargin ya fito ne ba don komai ba sai don wato akan wani babban ɗan siyasa, inda ɗan siyasar kun riga kun san shi a faɗin duniya. Kuma kuna san shi, kuna jin labarinsa, kuma dukkanin wani ɗan birni ko ɗan ƙauye idan har ya samu sunan wannan ɗan siyasa tabbas zai mamaki. Zargi ya fito ɓaro-ɓaro kan cewa rigima har ta ɓalle tsakanin waɗannan manya-manyan jarumai mata akan hakan. Domin me? Kowace daga cikinsu takan samu wasu 'yan canjika, ko kuma mu ce 'yan kuɗaɗe a tsakaninsu. Inda ya bayyana, ko mu ce asirin ma ya bayyana kan cewa a cikinsu babu wanda bai siya a mota ba. Kuma a cikinsu babu wanda bai siya a gida ba. Haka zalika a cikinsu babu wacce bai kai ƙasar waje ba. Ya sha fita da su ƙasashe daban-daban. Haka zalika ya siya musu mota ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Amma abin mamaki a nan shine duk cikinsu babu wacce ta san yana mu'amala da ɗaya daga cikinsu. Abin tambaya nan shine, shin yana son su ne domin ya aure su, ko kuwa yana son su ne domin ya yi suna, ko kuwa yana son su ne domin kawai ya ɗan rage lokacin shi? Wannan shine ayar tambaya a nan. Amma kuma me, suna nema su tona kansu asiri, inda ya kai ga cewa sun fara rigima kuma sun fara cece kuce a tsakaninsu, domin a lokacin babu wanda ya taɓa tunanin wato za su ga junansu, hatta shi kansa wannan ɗan siyasa bai taɓa tunanin cewa za su gane ba. Amma sai gashi sun gane haka, domin ya ba da ƙafa ta kowace gefe. Motar da yake hawa ya zo gurin ɗaya baya taɓa yarda ya hau ya je gurin ɗaya da ita. Inda suke haɗuwa da ita, yanda suke haɗuwa a gurin da ɗayar baya taɓa yarda su haɗu wato a gurin ɗayar. Ma'ana a gurare daban-daban suke haɗuwa. Domin an samu takaddama ta ɓangarorika daban-daban. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Sannan kuma ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙinsu su yi suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Sannan bugu da ƙari, ina wayanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wayanda suke so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su yi suna su zama celebrities a faɗin duniya? Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya yi, ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina mutanen da suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, kamar 'yan kasuwa da kuma masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa? Ku sani cewa talla yana da matuƙar kima, kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Domin talla shi kaɗai ne jigon kasuwancinka, kuma talla shi kaɗai ne jigon kwastomominka ta kowane gefe kuma ta kowace sika. Da haka ga mai buƙata zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata mai hajojinsa a dukkanin kafafen sada zumunta. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka: Fati Washa da kuma Hadiza Gabon. Duk da dai da cewa akwai turka-turka, ko kuma mu ce akwai tangale-tangale, ko kuma mu ce akwai rigima ta kowace fuska. A yanzu lokacin namu gajere ne, ko kuma mu ce ba mu da lokacin, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.